Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya, akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر. Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya, akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر. Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya, akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب. Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya, akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب.